Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Kasance da YouTube channel na Sumayya domin faɗakarwa.
Kundin Sumayya.
Jama'a, barka da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kwana da yawa. Mun yi magana abin da ke faruwa a jihar Rivers. Tun jiya ranar Lahadi 29 ga watan Oktoba innan zuwa yau Litinin 30 ga watan Oktoba, ba ƙaramin drama ake kwasa ba a jihar Rivers. Kada ku manta cewa Nyesom Wike, wato minista na FCT, shine ya yi gwamna a jihar Rivers kafin ya sake ma wannan gwamna na yanzu, wato Fubara kenan. Wanda kowa ya sani ma ba ɓoyayyen abu bane cewa Wike ne ya mara wa shi Fubara baya, kamar shi ya kawo shi ya ɗora shi. A jiya dai wani kishin kishin ya fara fitowa inda ake cewa ana son a cire shi daga kan mulki. Sannan kuma ba shi kaɗai ba, har da shugaban majalisa na jihar su Edison Ehie. Akan shi kaɗai ne yake mara wa shi gwamnan jihar, wato Simi Fubara, baya. Wani ƙungiya ne wanda ake kira Coalition of Democratic Vanguard, su ne suka fito da wannan abun, inda har suka fara cewa Wike ne yake da hannu yake son a cire shi gwamna Fubara da kuma shi shugaban majalisa na jihar kenan, wato Ehi. Ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare sai aka ga wani mota fari, wato Hilux, ya shiga ofishin majalisar jiha, inda aka ce ma sun kori masu tsaron wurin saboda su canna ma wurin wuta, kuma sun samu sun aikata abin da suke so saboda sun kona wannan ofishin. Inda bidiyon abin da ya faru ma ya fito yanan gizo, kowa na ta kallon inda aka yi kona wurin nan, gaya muku aka asaran dukiyoyi. Yau kuma aka tashi da ganin motoci na kaman jami'an tsaro haka kusan 17 an ajiye su a kofan ofishin majalisar jihar ɗin nan. Sannan kuma jami'an tsaro an ce sun kai kusan 50 wanda aka ɗauke su tun daga Abuja zuwa jihar River. Sai aka ga kuma 'yan majalisan wannan jihar ɗin sun zauna domin su cire shi shugaban majalisan kenan, wato Ehi, wanda kuma sun yi dukansu sun ce wai sun yarda a cire shi. Wannan bidiyon da yake nunawa, tear gas ne ake zuba wa gwamna na jihar Rivers saboda ya fito ya fara takawa har saboda ya tafi shi ginin inda ginin majalisan yake. Kuma kun gani, kun ga wayannan motocin nan, shi gwamna da kanshi ake zuba mishi ruwa da tear gas a jiki saboda kada ya tafi wurin. Kun ga shiga mutane shi na mara mai baya har ya tafi wurin, inda da ya shiga ofishin kuma sai samu har ya yi magana, yake magana cewa ana son a cire shi, wanda shi bai san me yayi ba, kuma yana son ya san mutanen da suke son su cire shi su ba shi kwakwaran hujja me yasa suke son su cire shi. A nan kuma bidiyon kun ga su 'yan majalisan kenan lokacin suna yanke hukunci cewa suna son su saukar da shugabansu. Har zuwa yanzu dai ministan FCT, wato Wike, bai fito ya ce komai ba, kuma yawancin mutanen Rivers sun nuna cewa suna tare da gwamnansu. Shi kuma Fubara ya ce sai dai ya mutu in dai akan jiharsa ne. Mutane kuma a kafafen sada zumunta kowa na tofa albarkacin bakin shi, inda wasu suke ganin cewa Wike ya ce ba shi da ubangida, amma kuma yana son ya tarsasa ma wani shi ya zama ubangidan wannan. Cewa bai kamata ma ya yi haka ba saboda ya yi nashi gwamnati, bai kamata ya nace wani sai abin da yake so ne zai shi a lokacin nashi mulkin ba. Wasu kuma sun ce Fubara, wato shi gwamnan, ya yi ƙarfin kai, kada ya yadda ya yi wannan irin taurin rai da Wike yake da shi, saboda shi ne gwamna, komai yaya kada ya sake a ƙwace mai mulkin da mutane suka zaɓe shi. Inda wasu kuma suke jan kunnen talakawan Rivers cewa kar masu yadda masu sa baki a faɗan wa'annan mutane, saboda su san ransu ne suke yi, ba abin da ya dame su da talakawan wato jihar Rivers, saboda kar masu sa kansu a wani hanyar halaka. To amma yanzu da tattalin arzikin Najeriya take cikin wani irin ha'ula'i, banda kuma matsalan tsaro da ƙara taɓarɓarewa yake yi, duk da dai muna ganin jami'an tsaro suna ɗan ƙoƙari. Amma kada ku manta wannan abun ya sake faruwa ma a jihar Ondo, wanda har yanzu ma ba a ma san me suke ciki ba, inda manyan suna nan suna faɗa a yasu su. Shin lokacin da ya kamata a ce manyanmu suna faɗa kenan? Menene ra'ayinku game da wannan? Allah ya kyauta. Mu yi maganan yawan sace yara da ake yi kwanan nan. Watan da ya wuce, 23 kenan cikin watan Satumba ɗin nan, wa'annan yara biyu ɗin nan suka ɓata, ana neman su, inda aka ce wata mata ce ta zo har gaban shagon mahaifiyarsu ta ɗauke su. Ita yariyan Philomena Papa 'yar shekara 6, sannan kuma ƙaninta wannan Benedict Papa shi kuma ɗan shekara 2. Wani abun ya faru ne a Makurdi, jihar Benue kenan. Inda cikin sauri suka kai ƙaran abun wurin 'yan sanda, kuma 'yan sanda da gaggawa suka dai fara bincike haka. To.
Tun watan can kenan. Kusan wata ɗaya yanzu da faruwan abun, sai gashi Allah ya bayyanar da su, an gansu. Inda ɗaya daga cikin manyan 'yan sandan jihar Benue kenan ta fito ta yi magana, SP Sewuese Anene, take cewa ma an gode da aka tashi maganin yaran, ba su biyu kawai aka gani ba, an same su su uku ne. Ga wannan yaron, sunan shi God's Gift Julius, shi kuma har yanzu ana kan bincike don a san iyayen shi. A bayanin da ta yi, ta ce 20 ga watan Oktoba ɗin nan suka samu labari daga 'yan sandan Rivers State kenan, wato an ɗauki yaran tun daga Benue har jihar River, cewa sun samu labari cewa an ga yara guda uku, kuma yaran yanayin inda aka yi kwatancen su kamar wanda suka ɓata ne a jihar Benue. Akan wani bincike ne wanda 'yan sandan jihar Rivers suke yi a wani yanki wai shi Rumu Okoro, shine aka kama wani likita, wato doctor na asibiti, da wannan yara guda uku ɗin. Ta ce cikin sa'a kuwa suna zuwa sai suka ga wannan yaran ne da aka ce suka bata a daga Makurdi kenan. A yanzu dai ana kan binciken shi wannan likitan saboda ana son a san menene suke yi da wannan yaran wanda suke sacewa daga wurin iyayensu. Kuma ta ƙara jawabin da cewa duka iyaye su dinga lura suna kare 'ya'yansu daga faɗuwa a cikin irin waɗannan matsalolin. Ba zan manta ba, kwanaki ina ga kusan wata 1 zuwa 2 da suka wuce, wayan abubuwan suna ta faruwa a yankin arewa, Kano, Jos, ina ga an samu ma a Kaduna har da Abuja, inda mutane sai su zo gida su yi haya a cikin compound ɗinku, ku ba ku taɓa ganin su ba. Yau da gobe sai su zauna da ku kusan sati 2, sai kun yarda da su tukunna, sai ku nemi 'ya'yanku ku rasa. To duk wayannan abubuwan suna faruwa, saboda haka dan Allah a ƙara kula. Allah ya daɗa tona musu asiri, Allah kuma ya kare mu da iyalanmu. Sai a hankali.
Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Kasance da YouTube channel na Sumayya domin faɗakarwa.
Kundin Sumayya.